Wannan haɗin sunan shi mata kar ku bari gabanku ya buɗe. Mata kar ku bari gabanku ya buɗe. Musamman musamman sabon aure, ki daure ki wannan. Musamman bazawara da za ta shiga ɗakin aure, ta fito ta yi zaman gidan kaso na zawarawa, yanzu kuma Allah ya fito da ɗan gwaggwaɓi za a shiga a je a ƙarasa, to za ki yi wannan haɗin. Amma wadda za ta fi amfanuwa da wannan haɗin shine matar da take da aure. Mata kar ku bari gabanku ya buɗe. Shi wannan haɗin ba sha ake ba, ba wanka ake ba, hayaƙi ake. Haɗin sunan shi turare na gaba. Sai ki saurara da kyau, ki nemi abin rubutu ki rubuta, ko kuma ki saving don kar ki kira ni ki ce ka ce za a yi mi, ka ce za a yi mi. Hausa nike dalla dalla, wanda ma ba sa jin Hausan suna ganewa. Sai ki kawai daga kin ga bidiyo sai ki ce bari ki kira a miki wai ƙarin bayani. Ga ƙarin bayani nan, saurara ki ji da kunnen ki. Ababe ne ake samu wanda za a yi amfani da su domin wannan turare na gaba. Na faɗa kar ku bari gaban ku ya buɗe. Sannan kuma rigakafi ne, ko gaban naki bai buɗe ba, ko baki taɓa haihuwa ba, wannan haɗin ki yi shi domin na yi imani zai taimake ki. Ga yadda za a haɗa. Abubuwa guda huɗu su ake samu a yi amfani da su. Zan muku haɗi na ɗaya, wanda wannan haɗin in ya ƙare to adadin da na faɗa shi za a ƙara yi. Na farko za ki samu miski. Miski ai kowane iri, ko fari ko ja ko ma wani iri ne. Aƙalla 'yan ƙananan kwalaban nan za ki samu guda shida. Aƙalla za ki samu kwalba guda nawa? Guda shida. Sai ki ajiye a gefe. Akwai tumfafiya, kun santa, ganyenta faɗi gare shi kamar faɗin hannu. To za a samu ganyen tumfafiya. Wannan ya danganta ki samu adadin yadda kike so, guda 10 ne ko guda 20 ne, ya danganta dai. Sai ki busar da su, in kuma akwai busassun sai ki samu, sai a daka ya zama gari. Sai ki sa abu ki ƙulla kayan ki ki ajiye. Sai ki samu ganyen turare, ganyen turare, bishiyar turare. In na ga na ga ganyen zan sa muku, ba irin wannan dogayen abun nan da ake sawa yanzu a gida sai wasu ce shi, a'a, ganyen asalin turare. Wasu na cewa dogon.